واغلظ عليهم ومأويهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فكانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukaki wanda cikin ganin dama da lamun ciwon sai sake ƙadarta haɗuwar mu wannan guri mai tarin albarka inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna nan a wannan sura, wato sura mai albarka, Suratul Tahrim, wanda jiya mun tsaya kan aya ta 8. Yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 9, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannamu wa bi'sal masir. Yaqulu ta'ala amiran rasulahu, Allah Maɗaukaki yana faɗi, yana mai umarni ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam bi jihadil kuffari wal munafiqina, da ya yaƙi kafirai ya kuma yaƙi munafikai. Yace ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, jahidil munafiqina, jahidil kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, da munafikai. Ha'ula'i bis silahi wal qital, waɗannan za a yaƙe su da makamai, za a fita filin daga da su, wato kafirai kenan. Wa ha'ula'i bi iqamatil hudud, wayannan kuma munafikai ta hanyar tseda musu da haddodi, in suka kutsa wa shari'a a zartar musu da hukunci. Allah ya ce wagluz alaihim, kuma ka tsananta ka kaurara musu a cikin, wato a nan gidan duniya. A ƙarshe kuma Allah ya ce wa ma'awahum jahannamu wa bi'sal masir, makomarsu wutar jahannama, tir da makoma in ta zama wutar jahannama. Sun maƙala, sannan Allah Maɗaukaki ya ce da raballahu masalan lillazina kafaru, Allah ya buga wani misali ga waɗanda suka kafurta. Allah ya yi wa kafirai misali fi mukhaladatihim almuslimin, game da mukhalada, cuɗeɗeniya da za su yi da su da musulmai, wa mu'ashiratihim lahum, da zamantakewar da za su yi da musulmai, anna zalika la yujdi anhum shay'a, cewa wannan zamantakewa duk yanda kafiri ya zauna a cikin musulmai, duk irin mu'amalar da ya da su, ko da iyayensa ne, ko da yayyu da ƙannansa ne, ko ya yake da waɗannan musulman, amma shi kafiri ne, ya rayu a cikinsu, ya rayu a tsakaninsu, amma bai haskaku da hasken imani a zuciyarsa ba, to wannan fa ba zai tsinana masa da komai ba. Wala yanfa'uhum inda Allah, kuma waɗannan waɗanda ya zamantakewa da su cikin muminai ba za su ainihin, wato ba za su ainihin amfana masa komai ba, in lam yakun al-imanu hasilan fi qulubihim, in dai a zukatan waɗannan kafirai da suka yi cuɗeɗeniya da musulmai ba imani a zukatansu, mu'amalansu, zamantakewarsu da waɗannan musulman ba za ta tsinana musu komai ba. Sun mazakarar masal, sannan Allah ya ambaci misalin, sai ya ce imra'ata nuhin wa imra'ata lut, wanda aka buga misalin da su ita ce matar Nuhu alaihi salam da kuma matar Lut alaihi salam. Allah ta'ala ya ce kana ta tahata abdaini min ibadina salihaini, waɗannan mataye guda biyu sun kasance a ƙarƙashin aure da kulawa da zamantakewar bayi guda biyu cikin bayinmu, wato nabiyai ne, rasulai ne, Suna ƙarƙashin igiyar aure ta manzanni biyu kuma annabawa, Annabi Nuh da Annabi Lut. Indahuma, suna a hannun waɗannan annabawa su matan nan, fi suhbatihima laylan wa nahara, suna a cikin mu'amala da waɗannan annabawa dare da rana, gidansu ɗaya, ɗakunansu ɗaya, shimfiɗarsu ɗaya, abincinsu ɗaya. Yu'akilanihima wa yudaji'anihima, suna cin abinci tare da su, suna kwanciya tare da su. Wa yu'ashiranihima ashaddul ashra, suna zamantakewa da su mafi tsananin zamantakewa, wal ikhtilat da kuma cuɗanya. Fa khanatahuma, waɗannan matan sai suka ha'inci waɗannan salihan bayi, wato annabawa guda biyu, fil iman, ha'inta da suka yi musu ta ɓangaren imani. Suna nuna musu kamar sun yi imani da su, amma ba su yi imani da mazajen nasu ba. Walan yuwafiqihima alal iman, ba su yi muwafaqa da su akan imani ba. Wala sadaqahuma fi risala, ba su gaskata waɗannan annabawa biyu a wajen aikin da Allah ya musu. Walam yujid zalika kulluhu shay'a, zamantakewar su a ƙarƙashin waɗannan annabawa, zaman su mataye ga annabawa, bai tsinana musu komai ba. Wala dafa anhuma mahzuran, hakan bai kawar musu da abin da ake musu gudu ba. Wali haza qala ta'ala, dan haka Allah madaukake ce falam yughniya anhuma min Allah shay'a, ba su wadatar musu komai a gurin Allah ba. Me yasa? Likufrihima, saboda su din kafirai ne, duk da mazajensu annabawa ne, to amma su matan kafirai ne. Annabta da manzancin mazajensu bai tsinana musu komai ba. Wakila aka ce da waɗannan mataye guda biyu, matar Nuhu alaihi salam da matar Lut alaihi salam, Allah ya ce da su udkhulan nara ma'ad dakhilina, ku shiga wuta tare da masu shiga. Allah ya kaddara musu shiga wuta. Don haka matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut ‘yan wuta ne, duk da zamowan mazajensu annabawa manzanni, saboda su sun ha'inci mazajen, ba su yi imani tare da abin da mazajen suka zo da shi ba, ba su gaskata da mazajen akan manzancinsu ba. Don haka da Allah ya ce fa khanatahuma, sun ha'inci mazajen, ba wai ha'inta irin ta zamantakewa ko a ce sun kutsa wata alfasha ba, a'a. Yanda annabawa suke kamammu, Allah ya kare su, ma'asumai ne, ba sa alfasha, ba sa zina, to haka duk matayensu ba sa yin wannan kazanta. Don haka da Allah ya ce fa khanatahuma, ba a cikin alfasha ba, ba matayen sun ha'ince su sun nemi wasu maza ba, a'a, bal fi din, sun dai ha'ince su game da addini, sun yi kamar sun yi imani da su amma ba su yi imani da su. Wannan shine ha'inta. Fa inna nisa al-anbiya ma'sumat anil wuqu' fil fahisha, saboda matayen annabawa Allah ta'ala ya ba su kariya, ba za su auka alfasha ba saboda alfarman annabawan, kamar yadda muka gabatar da bayanin wannan wato a suratul Nur, a inda ayatul abunan ifik. Daga Abdullahi dan Abbas a wannan aya faɗin Allah fa khanatahuma, su matayen biyu, matar Nuhu da matar Lut, sai suka ha'inci mazajensu. Sai ce ma zanata, ba su taɓa yin zina ba, ba zina matan suka yi ba. Ha'inci a nan ba ana nufin zina ba. Amma imra'ata Nuhin fa kanat tukhbiru annahu majnun. Ha'incin da suka yi wa mazajensu, ita matar Annabi Nuhu ita take zuwa tana gaya wa mutanensa, ku yi haƙuri, mijin nan nawa ba ku san yadda yake ba, ai mahaukaci ne, duk abin da kuka je na yi hauka ce, ku yi haƙuri da shi. Abin da take yawo tana yaɗawa kenan, ita matar Annabi Nuhu. Wa amma khiyanatu imra'ati Lut, amma ha'intar da matar Lut ta yi masa alaihi salam, fa kanat tadullu qaumaha ala adyafi. Idan yayi baki sai ta hura wuta ta ce in kun ga hayaki ya tashi a gidan to akwai baki, su kuma suna alfahasha, suna luwaɗi da mutane. Don haka in bako zo a gidan, ita take shaida musu cewa bako ya zo, su zo ga abin da suke nema. Wannan shine ha'intan da wayannan matan suka yi wa mazajensu, amma ba sun ha'ince su ta ɓangaren mu'ashara ba, ta ɓangaren addini. Daga ɗan Abbas ya ce ma bagat imra'atu nabiyyin qat, matar wani annabi da dai bata taɓa yin zina ba. Inna ma kanat khiyanatuhuma fi din, Sun ha'inci waɗannan mazajen nasu ne game da sha'anin addini. Wannan magana haka Ikrama ya faɗa, haka Sa'id bin Jubair, haka Dahak da wasunsu suka faɗa. Wastadalla bi hadhihi al-ayati al-karima ba'd al-ulama, wayansu malamai sun kafa hujja da wannan aya ala dha'fi hadisi allazi ya'siruhu kasirun minan nas, akan raunin wani hadisi da yawa daga cikin mutane ke ruwaitowa. Hadisin shine da ake cewa man akala ma'a maghfurin lahu ghufira lahu, duk wanda ya ci abinci tare da wanda aka gafarta ma, to shi ma an gafarta ma. Wannan hadisi da ifi ne saboda dalilin wannan aya da kuma makamantan wannan, irin ɗan gidan shi Annabi Nuhu ɗin da dai sauransu, da kuma mutanen da suka mu'amalanci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi imani ba, duk da haka bai tsinana musu komai ba. To hakan nan ga matar Annabi Lut da matar Annabi Nuh. To wannan ya nuna raunin hadisin da ke cewa man akala ma'a maghfurin lahu ghufira lahu, duk wanda ya ci abinci tare da wanda aka gafarta ma, to shi ma an gafarta masa. Wannan hadisi malamai suka ce bai da asali. Wallahu ta'ala. Na'am.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
To, wa haza masalun darabahu Allahu lil mu'minin. Wannan misali ne da Allah ya buga shi ga mu'minai, annahum la tadurruhum mukhalatatul kafirina, cewa cuɗeɗeniya mu'amala da kafurai, in dai mutum na daram da imaninsa, to ba za ta cuta mai da komai ba. Iza kanu muhtajina ilaihim, in buƙata ta kawo haka, in ya zama dole. Amma ba a son musulmi ya yi cuɗeɗeniya, yi mu'amala ta ƙudda ƙudda kafirai. Amma idan lalura ta wajabta haka, to ba zai cutu ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, mu'minai ba za su mayar da kafirai masoya koma baya ga mu'minai. Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika falaysa minallahi fi shay, duk wanda ya haka shi a wajen Allah ba komai ba ne, bai da kimar komai ko darajar komai a wajen Allah. Duk mutumin da ya ga mu'minai ya ɗauke su ba su ne masoyansa ba, ya mai da kafirai su ne masoyansa, to kar ya ɗauka yana da wata kima ko daraja ko wata alfarma a wajen Allah. Sai Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai kuna taqiyya. In ya zama gunda kuke kafirai ke da rinjaya, su suke da galaba, in ka nuna rashin so ko rashin ƙauna a gare su, za su hallakar da kai. Kuma zaman wajen ya zama maka kamar dole, ba yanda za ka yi, duk da dai akwai hijira. Ko a wajen aiki duka shugabannin ayyukan ka kafirai ne, in ka nuna kana kin su, to za su cuta ma. To a nan sai ka nuna kai kana tare da su, ka nuna kana son su, amma zuciyarka tana cike da imani, to wannan ba zai cutar da gaban da baka goyi bayan kafircin su. In dai taqiya kai, to wannan baya da laifi. Qatada ya ce kana fir'aunu a'ata ahli al-ard wa aktharuhum. Fir'aunu shine yafi duk mutanen da ke ban ƙasa ta wurin kai, shi yafi su kafirci. Wa wallahi ma darra imra'atuhu kufra zawjiha, ya ce wallahi duk da haka matarsa kafircin mijinta bai cuta mata ba, hina ta'at rabbaha, a sa'ilin da ta yi wa ubangijinta da'a. To shine Allah ta'ala ya ce wa daraballahu masalan lil ladzina amanu, Allah ya buga wa muminai misali cewa ko kana tsakanin kafirai kana cuɗeɗeniya da su, in dai ka fake imaninka da Allah da gaskiya zuciyarka, kafircin su ba zai cuta maka ba. Shi yasa ya buga misali da matan Fir'auna, iz qalat rabbi bini li indaka baitan fil janna, lokacin da take cewa Ubangiji ka gina mun gida a wajenka a cikin aljanna. Lita'alamu, ya ce don kusan annallaha hakamun adal, Allah mai hukunci ne kuma mai adalci a hukuncinsa. La yu'akhizu ahadan illa bi zambi, Allah bai kama kowa sai da laifinsa. In kaga Allah ya azabtar da wani, to ba don laifin wani ba ne, don laifin shi wanda aka yi azabar. Haka nan daga Salman ya ce Kanat imra'atu fir'aunu tu'azzabu fi shams. Wannan mata ta Fir'aunu, a sa'ilin da ta bayyana imaninta da Allah, sai aka ci gaba da yi mata azaba, aka ci gaba da yi mata azaba a cikin rana. Aka ɗaure ta tsakiyar rana, aka sa mata autar turaku, aka kafa itace ɗaya nan ɗaya nan, aka ware hannaye da ƙahunta, aka danne kanta, aka buɗe idonta zuwa sama. Rana tana dukanta a tsakiyar zafi. Kusan ita matan Fir'aunu nan ta yi abun kirki ne, kuma Allah ya saka mata da abun kirki. A lokacin da aka tsinto Annabi Musa ana so a kashe shi, ita tana daga cikin wa'anda ta harshenta Allah ya kawo sabab na tsiran Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ita kuma lokacin da aka aiko Annabi Musa a matsayin manzo, aiken da aka yi wa Annabi Musa shi kuma sai zamo sabab na tsiranta ita ma. Ita ta zamo sabab na tsiransa kar a kashe shi, kuma ya zamo sabab na tsiranta kar ta shiga wuta. Don haka sai ta yi imani da shi. Wannan lokacin da ta ce ƙurratu ainul li walaka la taqtulu, kar ka kashe shi, zai zama sanyin idanuwa a gare ni da kuma kai. Wasu malamai suka ce ya ce gare ki ne, haka Fir'aunu ya ce. Ita ce ƙurratu ainul li walaka, ya ce walaki ne, shi ya zare kansa. Aka ce da ya yadda da shi ma Allah zai shirye shi, amma da Allah ya kaddara masa shiƙawa, lokacin da ta ce ƙurratu ainul li walaka, zai zama mun sanyin idanuwa kuma kai ma haka, sai ya zare kansa ya ce zai zama dai gare ki, sai ya zama kuma. Don haka ita ta yi imani. To a lokacin da ake mata wannan azaba ɗin, aka miƙar da ita a cikin rana, idan aka batta ana mata buloli, idan masu dukanta suka janye, azallata hal mala'ika bi ajnihatiha, sai mala'iku su dawo a cikin ranar nan su buɗe fuka-fuki su yi mata inuwa. Wa kana tara baitaha fil janna, ta kasance tun a nan Allah ya nuna mata gida wanda ya gina mata a cikin aljanna. Don haka ta ce rabbi bini li indaka baitan fil janna, ya Ubangiji ka gina mun gida a wurinka a cikin aljanna. Malamai suka ce ikhtarat aljara qabla dar, ta fara zaɓen makwabci kafin ta zaɓi gida. Don haka ta ce rabbi ibni li indaka, indaka, wato tana neman makotaka da Ubangiji kafin ta ambaci abin da za a gina mata. Shine suka ce ta fara zaɓen makwabci wanda take so ta yi maƙwabtaka da shi gabanin ta zaɓi gida. Indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali, ka tsiratar da ni, khallisni min, ka kukutar da ni daga fir'aunu, fa inni abrau ilayka min amali, kuma Allah ina bara, ina wanke kaina daga aikin fir'aunu, bana goyon baya daga aika aikansa. Wa najjini min alqawmi zalimin, ka tsiratar da ni daga azzaluman mutane. Wannan mata ita ce ana ce da ita Asiya bintu Muzahim radiyallahu anha. Fadin Allah ta'ala da ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, da kuma Maryam ‘yar Imrana wannan da ta tsare farjinta, hafizatu wa sanatu, wacce ta kare gabanta ta kiyaye shi. Al-ihsan huwa al-ifaf wal hurriya, shine mace ta zama mai kame kai wacce ta san yancin kanta, ba ta kula wa'insu maza. Allah ta'ala ya ce haka Maryam ta zama, ta kare kanta, ta kiyaye mutuncin kanta, ta kiyaye matantakarta. Fa nafakhna fihi min ruhina, Allah ta'ala ya ce sai muka yi busa bi wasiqatil malak, ta hanyar mala'iki Jibril alayhi salam. Fa inna Allah ba'asahu ilaiha, domin Allah ya tura mata da mala'ika Jibril. Fatamattala laha basharan sawiya, ya zo ya kamantan mata da wani ɗan adam madaidaici. A lokacin da ta gan shi, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman kariya daga wajen Allah mai rahama ya shiga tsakanin ni da kai in kai mai tsoron Allah ne, kar ka iso kusa da ni. Qala, sai ya ce da ita inna ma ana rasulu rabbi, ni dan aiken Ubangiji ne, Ubangijinki ya aiko ni, liyahaba laki, saboda Ubangiji zai miki baiwa, zai miki kyauta, gulaman zakiya, zai baki ɗa wanda yake tsarkakakken ɗa. A lokacin suka rinka muhawara, tana ce da shi anna yakunu li gulamu, ta ya zan samu ɗa? Walam yamsasni bashar, ba wani ɗan adam da ya taɓa shafa jikina.
Da sunan aure. Walam aku bagiya, kuma ni bana karuwanci, bana zina, ina zan samu? Yace da ita qala kazaliki qala rabbuki, haka ubangijinki dai ya faɗa, huwa alayya hayyin, kuma Ubangiji ya ce yin haka mai sauƙi ne a gare ni. Wali naj'alahu ayatan linnasi, yin haka din Allah yana so ya nuna wa mutane mu'jiza ne, nuna wa mutane aya wa rahama, don kuma ya zama tausayi, ya zama jinƙai. Ayatan linnasi wa rahmatan wa kana amran maqdiya, al'amarin ma an riga an kammala, Allah ya zartar, an riga an yi an gama. To saboda haka Allah ta'ala ce sai mala'ikin yayi busa, wa amarahu an yunfaha bi fi jaybi dir'iha, a wuyan rigarta Allah ya umarci mala'ika ya busa iska, sai ya busa iska. Kun san kowane ɗan adam duka ana masa wannan busa ne. Hadisin da ya tabbata ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfa. Kowane ɗaya ana ɗaya daga cikin ku ana kammala halittansa, yana cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana digon mani. Summa yakunu alaqatan misl zalik, sannan ya zama gudan jini, wani murɗaɗɗen jini kamar alaka, kamar matsatsi kwana 40. Summa yakunu mudghatan misl zalik, sannan ya zama curarriyar tsoka tsoka, shi ma kwana 40. 40 40 sau uku, kwana 120, wata 4. Summa yursalu ilaihi malak, sannan wannan tsoka ɗin tana nan a cure, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a suratul mu'min. Allah ta'ala ya faɗi ɗau na halittar ɗan adam min nutfa, summa min alaqa, summa min mudghatin. Ha, hakan nan daga wannan mataki sai wannan mataki. Fa khalaqana nutfata alaqa, fa khalaqana al-alaqata mudga, fa khalaqana al-mudghata izaman, fa kasawna al-izama lahama, summa ansha'nahu khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. To inda ake bayan haka, fa yursalu ilayhi al-malak, sai a turo masa da mala'iki, fa yunfahu fihi ruha, sai a busa masa rai. Rai din busawa ke, Adamu ma busa masa ake. Annabi Adam shi ma masa wannan fura din. Kuma kaga Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, yadda misalin Isa yake a wajen Allah kamar misalin Adam ne. Khalaqahu min turabin, Adam din da ƙasa Allah ya halicce shi. Sun maƙala lahu kun, bayan da aka tura ƙasar sai Allah ya ce wa ƙasar kun, ki zama Adam, sai ya zama. To kaga shi ma Adam din akwai annafu a cikin sha'aninsa, tunda Allah ya ce misalin sa misalin Isa ne. Ka gani? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Allah ya ce fa iza sawaituhu wa nafakhatu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. An nafakha, bayan da aka halicci annabi Adam an busa masa rai. Shi wannan rai daga lamarin Ubangiji ne, ba wanda ya sani. Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To an busa wa annabi Adam rai, haka shi ma Isa din kalma ce Allah ya ce Isa ya zama, kuma aka busa masa wannan rai din. Don haka aka aiko da wannan mala'ikin, kamar da Allah ke cewa fa nafakhana fihi min ruhina, sai aka sa mala'ikin ta wuyar riganta ya busa wannan ruhin da ake busa wa kowane halitta. An busa wa Adam, mu ma duka lokacin da muka yi 40 ta uku, fa yursalu ilaihi malak fa yunfakhu fihi ruha, kuma duk an busa mana wannan ruhi din. Sai aka busa ta wuyar riganta, fa nazalatin nafakha fa walijat fi farjiha, iskan ya sauka ya shiga ta gabanta, fa kana minhu alhamdu Isa alayhi salam. Ta wannan rai da aka busa sai kuma cikin Isa ya bayyana, kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha. Ita Maryam wa saddaqat, ta gasgata, bi kalimati rabbiha, ta gasgata kalmomin ubangijinta, wa kutubihi, ta kuma gasgata wato littattafan Ubangiji. A wani ƙira'an bi kalimati rabbiha, ta gasgata da kalmar ubangijinta, ita ce kalmar kun, ko kuma da Isa alayhi salam wanda daga kalman Allah ne. Sannan kuma ta gasgata da littafin Allah wanda aka ba annabi Isa alayhi salam, ko kuma da littafansa. Ma'ana ta gasgata kaddaran Allah, ta gasgata shari'ansa. Wa kanat min alqanitina, ita Maryam tana cikin mutane masu da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka Maryam Tana cikin mutane masu yi Ubangiji tabaraka wa ta'ala da'a, tana cikin masu sallah, masu tsayuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Imam Ahmad ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce: khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil ardi arba'ata khutut. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana wayansu zane guda huɗu a ƙasa. Bayan da ya zana waɗannan zanen, sai yake cewa: a tadaruna ma haza? Shin kun san ko menene wannan? Qalu, sahabbai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa ne kawai suka sani. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce: afdalun nisa'i ahlil janna, mafifita wa'inda suka ɗara suka fi daraja a matan aljanna su ne kamar haka: Khadijatu bintu Khuwailid, Ummul mu'minin, Khadija bintu Khuwailid, Khadija matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce kan gaba, wa Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da Fatima yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa Maryam ibnata Imran, da Maryam yar Imran allati ahsanat farjaha, wa Asiyatu bintu Muzahim, da Asiya yar Muzahim, wato matan Fir'aun. Imamu Haisami ya ce a cikin Majma'u ya ce rijaluhu rijalun sahih, mazajen sanadin hadisin nan mazaje ne ingantattu. Haka kuma a Sahih Buhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya ce: kamula minar rijali kasirun, a cikin maza an samu kammalallu masu kamala suna da yawa a cikin maza. Walam yakmul minan nisa, amma cikin mata ba a samu kammalallu ba, illa Asiyatu imra'atu Fir'aun, sai Asiya matan Fir'aun, wa Maryam ibnati Imran, da Maryam yar Imran, wa Khadija bintu Khuwailid, da Khadija yar Khuwailid. Wa inna fadla Aisha, lalle fifikon Aisha ala nisa akan sauran mata, ka fadli sarid ala sa'ir ta'am, kamar darajar sarid ne akan sauran abinci. Sarid wani abinci ne wanda Larabawa ke bugun gaba da shi, kowa yana kuri da wannan abincin. To haka manzon Allah ya ce haka fifikon Aisha yake akan wato sauran mata. Na'am.
سورة الملك جل وعز مكية وهي 31 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. ما تري في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
To, Suratul Malik sura ce makiya, ayoyinta 30 ne, duk da wata ƙira'an 31, amma magana mafi inganci ayoyinta 30 ne kamar yadda za mu karanta. Imamu Ahmad ya rawaito daga Abu Huraira daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna suratan fil Qur'an, haƙiƙa akwai wata sura a cikin Alƙur'ani, 30 ayatan, ita wannan sura kwata-kwata adadin ayoyinta ayoyi 30 ne. Shafa'at li sahibiha, ta yi ceto ga ma'abocinta mai karanta ta da tafakkuri a cikinta. Duk wanda yake karanta wannan sura yana ta'ammuli da abubuwan da ta kumsa, to suran za ta zama masa mai ceto a ranar alkiyama. Manzon Allah ya ce ta yi ceto ga ma'abocinta hatta gufira lahu, har aka gafarta masa. Tabarakallazi biyadihi al-mulk. Haka duka Ahlus sunan guda hudun nan sun rawaito. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, kuma sanan hadisin da ke bayan ma yana ƙarfafa hadisin.
Wanda Imam Tabarani da Hafiz Diya'ul Muqaddisi suka rawaito hadisin Anas, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace suratun fil Qur'an, akwai wata sura a cikin Alqur'ani, khasamat an sahibiha, ta ba da kariya ga ma'abocinta hatta adkhalatu aljanna, har sai da ta ga ta shigar da shi aljanna. Ita ce tabarakal ladzi bi yadihi almulk. Saboda haka wannan sura ana karanta ta da nufin tabarruki da abin nan tashaffu, neman ceto, don an ce tana ceto ga mai karanta ta har sai an shigar da shi aljanna. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alkhairansa sun yawaita, wannan da sarauta a hannunsa take, wanda yake mai iko ne akan kowane abu. Yumajjidu ta'ala nafsahu alkarima, Allah maɗaukaki yana girmama zatinsa mai daraja.